الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Godiya muke miƙawa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu ikon halarta wannan makaranta mai albarka a wannan masallaci da yake wannan anguwa a nan babban birnin Yamai, a wannan anguwa Cité Député, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu kuma ya ba mu iko da aiki da abin da muke karantawa cikin wannan littafi mai albarka. Yau muna dare na 3 ga watan Sha'aban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda kuma ya dace biyu ko uku, 13 ko 12 ne, 12 ko 12 ga wata na biyu, meladiya 2024, wanda wannan shine darasinmu na 95 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Kuma idan 'yan uwa ba su manta ba, muna karatu cikin babun ta'azimi hurmatil muslimina wa bayani huquqihim wa shafaqati alaihim wa rahmatihim, babi da ke magana kan girmama alfarmar musulmi da kuma bayani kan haƙoƙin da suke tsakanin juna da kuma tausayawa zuwa ga su musulmai da kuma rahama zuwa gare su. Wanda muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya muna gamdakatar kuma ya datar da mu da alkhairan da suke cikin wannan da kuma aiki da abin da muke faɗa cikin wannan karatu. Tambaya guda za mu amsa. Ɗan uwa bayan sallama da fatan alkhairi ya rubuto yake cewa: hal siyami shahri Ramadan, shahri Sha'ban fadila? Hal siyami shahri Sha'ban fadila? Abin da ke tambaya wai har akwai falala, har akwai bi ma'ana hal siyami shahri Sha'ban, ko watan Sha'ban shina da wata falala ne, kamar yin azumi a cikin wannan wata yana da falala? Abin da yake tambaya kansa kenan. Ko wannan wata da muke ciki muna 3 ga watan, yana tambaya ko shin yin azumi cikin wannan wata akwai falala cikin yin azumi cikinsa? Na'am, abin da za mu ɗauka, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya sumu fi Sha'ban, ya sumu min Sha'ban wa yukthiru min as-siyami fihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana azumi cikin watan Sha'ban kuma yana mai yawaita azumi cikinsa. Watan Sha'ban wata ne da ake so mutane su yawaita yin azumi, su yawaita karatun Alkur'ani, kuma su yawaita kyautata wa juna. Sha'ban wata ne mai alkhairi, wata ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yawaita azumi cikinsa. Shi yasa ai hadisin Usama dan Zaid yake cewa na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Nake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, kowane dalili ke da kwai na ga kana yawaita azumi a cikin wannan wata na Sha'aban? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wata ne da mutane suke rabkanuwa, wata ne da yake tsakanin Rajab da Ramadan, mutane suna shagaltuwa a cikin wannan wata. Dalili na farko, Annabi yake cewa kuma wata ne da ake ɗaukaka ayyukan bayi a cikinsa na shekara. Annabi yake cewa ina son bi ma'ana a ɗaga ayyukana ina mai azumi. Hatta iyalan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke cewa, Aisha radiyallahu anha take cewa, har ana ganin cewa take cewa Annabi na azumtar ma Sha'aban kin gaba ɗayansa, dukkan sa, in Aisha radiyallahu anha. Sai dai malamai suke cewa abin da Larabawa ke yi, bi ma'ana wata magana ce da kamar ana cewa Annabi ya kasance a cikin Sha'aban kai ka ce ya azumce shi ne gaba ɗaya, saboda yadda yake azumtarsa, yadda yake yawaita azumi cikinsa, kai ka ce dukkanin Sha'aban ɗin Annabi ya azumce shi gaba ɗaya. Sai dai babu wani azumi, babu wani wata da Annabi yake bi ma'ana yin azumi gaba ɗaya cikinsa in ba Ramadan ba. A taƙaice, watan Sha'aban wata ne da ake so mu yawaita yin azumi, mu yawaita yin sadaka, mu yawaita karatun Alkur'ani. Shi yasa Ibnu Rajab yake cewa duk abin da ake yi cikin watan Ramadan ana yin sa a cikin watan Sha'aban. Ana so a yawaita yin azumi. Yake cewa kamar ma wani training ne, kamar wani horo ne mutum zai tarbiyyantar da rayuwarsa, ko da Ramadan ke zuwa ya saba da yin azumi. Irin mutanen da ke ma azumi kuka, ka yau an zabga zahi, yau da kyan na kai azumi. Akwai wanda in yana azumi har hawaye yake yi, kuka yake yi da idanu ne saboda tsananin yunwa da kishirwa da take damunsa. To idan ka bincika, bai yin azumin nafilfili, bai yawan azumin nafilfili. Da kaga mutum Ramadan ya zo yana jini ne, yau an yi zahi, yau azumi ya ba da wahala, bai yin azumin nafila. To watan Sha'ban wata ne da ya kamata mu yawaita yin azumi cikinsa, mustahabbi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi, kai ka ce Annabi ma ya azumci watan ne gaba ɗayansa. Da a ce akwai wani abu da ake yi kamar entarnama ko wani training da ake yi cikin ibada, to shi Sha'aban kamar wani horo ne zaka tarbiyyantar da rayuwarka da jin kishirwa da jure mai yunwa, ka koyar da rayuwarka, ka kwadaitar da ita da yin azumi. Ko da Ramadan ke zuwa sai ka shi ka lahiya lau. Mutane na kuka, kai lahiya lau. Ana jinini, kai lahiya lau. Aikin da ka saba yi zaka ci gaba da yin abinka saboda ka saba ma rayuwarka dama da yin azumi. Amma duk wanda ya bari sai Ramadan ya zo ya fara azumi, to wannan mutunan zaka iske in ma bai yi jinini ba, to sai ya sha wahala. Don haka mustahabbi ne mu yawaita yin azumi a cikin wannan wata mai albarka na Sha'aban. To kaga yanzu galibi mutane abin da ya zamanto mustahabbi, abin da ya zamanto sunna ce ta Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ka iska muna sakaci da shi. Yanzu kaga watan da ya wuce na Rajab, da yake wata ne da Shaidan ya zayyana ma mutane, wata ne da Shaidan ya kago ma mutane ibadodi, sai kai ta ganin a ta yada falala na wannan wata, alhali kuma ƙarairayi ne. Sai ka iska mai ta yawaitar azumi a cikin wannan wata na Rajab da ya wuce, saboda kamar da malumai ke cewa ita biɗa shaidan ya yi son shiga kana yin ta sama da sabon Allah. Sai shi ta ƙawata mana yin azumi cikin watan da ya wuce, da yake ba Allah ba ko manzansa ya ce ayi, mutane su ta yin ibadodi da zikiri da salloli a ciki. Kaga wannan duk bidiyoyi ne. Amma kaga yanzu ga wata da ya kamata mu yawaita yin azumi cikinsa, yanzu shi zaka iska an yi burus, kowa zai yi shiru shi ƙyale. Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam har matansa ke ganin cewa Annabi na azumtar watan ne gaba ɗayansa. Kuma wata ne da ake so a yawaita karatun Alkur'ani. Mutum ya horantar da kansa dai, ya yi ma kansa wata antarnama, wani training, ko da Ramadan ke zuwa ya zamanto ƙwararre. Kamar misali, ala sabilil misal, mutumin da bai saba gudu ba, yau aka ce shi ruga da gudu kai tsaye daga nan Yamai, a ce ya ruga da gudu nan zuwa Saga, anguwa da ke Saga, a ce ya ruga da gudu, wanda bai saba ba, ka san ko akwai aiki ko in ba hankali ba sai an tura ambulance ta ɗauko shi. To amma wanda ya saba tahiya, da radda an ka ce shi ta dama ya saba da gudu, zai tahiya dawo, hankalin kowa bai tashi. Misali ne nake badawa. To shi ma haka cikin ibada, In muka koyan ma zukatanmu da rayukanmu yin azumi cikin wannan wata, ko da Ramadan ke zuwa sai ka iske lami lahiya, aikin da ka saba yi zaka yi ta kai aikin ka, ka dawo gida hankalinka kwance, baka ma san kana azumi ba saboda rayuwarka ta saba. Amma wanda da Ramadan sai Ramadan, to wannan sai ka sha jini ne wa. Yau an yi tsananin zahi, yau an yi rana, yau azumin nan ya ba mu wahala, saboda bai saba ma kansa ba. To wannan wata mu yawaita yin azumi, mu yawaita karatun Alkur'ani, mu yawaita yin sadaka, musamman masu ba da sallah. Kaga wata ne, shi yasa Ibn Taymiyya yake cewa wannan wata mahardata Alkur'ani suna maimaita karatun Alkur'ani saboda yawan salloli da za a rinka yi na tahajjudi. Wata ne da ake yawan karatun Alkur'ani har da a sake ɗanyatar da ita ta koma sabuwa, saboda wata ne na karatun Kur'ani zai zo. Mu koyar ma kanmu, mu ɗabi'antar da kanmu da waɗannan ibadodi waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikin wannan wata mai albarka. Don haka dai wannan wata a taƙaice wata ne da ake so a yawaita azumi, a yawaita nafilfili, a yawaita karatun Alkur'ani, kuma a yawaita sadaka. Allah ya datar da mu. Iyakar tambayar da za mu ba da amsa kanta kenan. Za mu ci gaba da karatunmu na hadisi na Ibn Umar. Sakamakon wancan sati ba mu samu muka yi ɗauke su ba saboda yanayin wuta. Za mu tashi hadisi na 233. Mala yake cewa wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi dan Umar, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, yake cewa lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa al-muslimu akhul muslim, lalle musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, ba zai zalunce shi ba ko kada ya zalunce sa, wala yuslimuhu, kuma ba zai miƙar da shi ba domin a yi masa zalunci. Wannan bayani mun yi bayani sosai dangane da 'yan uwantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya nuna mana a cikin wannan hadisi na musulunci, da kuma yadda 'ya'yan bi ma'ana wannan addini ya kamata su zamanto sun mu'amalanci junansu na ƙauna da soyayya. Shi yasa Annabi yake cewa al-muslimu akhul muslim, lalle musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, ba zai zalunce shi ba. Muka ce wannan 'yan uwantaka ce ta addini, 'yan uwantaka ta mi, 'yan uwantaka ta addini, kuma ita ce cikakkiyar 'yan uwantaka. Babu wata 'yan uwantaka da musulunci ya hada 'yan uwantaka mafi ƙarfi kamar 'yan uwantaka da musulunci idan ya zo ya haɗa ɗan uwa da ɗan uwa, musulmin Ghana, musulmin Najeriya, musulmin Amerika, musulmin China, dukkaninsu 'yan uwa ne juna. Shi yasa Annabi ce al-muslim akhul muslim. Ba ruwan musulunci da kabilanci, ba ruwan musulunci da yanki, ba ruwan musulunci da ƙasa. In dai kai musulmi ne, to ka tabbatar da wani ɗan uwanka in shi ma musulmi ne, to akwai yan uwantaka tsakaninku. Shi yasa Annabi sai ce la yazlimuhu, ba zai zalunce shi ba. Musulmi ba zai zalunci dan uwansa musulmi ba, bi ayi nau'in, kowane irin nau'i ne na zalunci ba zai zalunce shi ba. Ba zai zalunce shi ba a cikin dukiyarsa, ba zai zalunce sa ba a cikin iyalansa, ba zai zalunce shi ba ta kowane fanni na zalunci. Annabi yake cewa wala yuslimuhu, kuma ba zai miƙar da shi ba a zalunce sa, ba zai miƙar da shi ba a zalunce sa. Shine yake cewa la yuslimuhu liman yazlimu, ba zai bayar da shi ba inda ya san za a zaluncin shi. An taho za a zaluncin musulmi, ka ba da dama a zalunce shi, wannan ka saba ma tsari da addinin musulunci ya dora mu akan sa. Kakka ba da dama ga wani zalunci dan uwanka musulmi. Annabi sai yake cewa man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya kasance wajen biyan buƙatar dan uwansa musulmi, kana Allahu fi hajatihi, shi kuma Allah zai kasance cikin biyan buƙatarsa. Duk wanda ya kasance wajen taimakon dan uwansa musulmi dan buƙatarsa ta biya, to shi Allah ya alƙawali shi ma zai taimake shi, zai kasance cikin buƙatunsa. In kaga musulmi na cikin damuwa, tashin hankali, yana buƙatar wani abu, in kana da iko i masa. Dan uwa ya zo yana buƙatar ramce, ya shiga cikin wani yanayi na damuwa ko tashin hankali, kana da dama ka basa, ka taimaka mishi. Kai ma Allah maɗaukakin sarki zai kasance cikin biyan buƙatocinka. Kowa na da buƙata zuwa ga Allah, kowa yana da buƙata ga Allah. Babu mutumin da zai cewa bai buƙata ga Allah maɗaukakin sarki, babu shi. Kai hatta mutane yan uwanka, duk kuɗinka, duk matsayinka, sai ka buƙaci mi? Sai ka buƙaci mutane.
Shi yasa ai suke cewa kowa an mutum mutane ne a shi, ko kai awwa sai ka buƙaci mutane, ko kai wane ne. In shugabanci ne, suwa zaka shugabanci? Mutane ne zaka shugabanta. In mulki ne, suwa ne zaka mulka? Mutane ne zaka mulka. In kuɗi gare ka, suwa za su yi ma hidima? Mutane ne za su yi ma hidima. Dole sai ka buƙaci mutane. To shine Annabi ke cewa man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya kasance wajen biyan buƙatar, cikin buƙatar dan uwansa, kana Allahu fi hajatihi, Allah shi ma zai kasance cikin buƙatarsa. Wa man farraja an muslimin, duk wanda ya yaye ma musulmi kurbatan, wani kunci, farraja Allahu anhu biha, shi kuma Allah zai kautar da shi, zai yaye masa kurbatan min kurbi yawmil qiyama, Allah zai yaye masa shi ma wani kunci daga cikin kuntuttukan da ake fuskanta ranar tashin kiyama. Musulmi na cikin damuwa, musulmi na cikin tashin hankali. Shi yasa ai mala ya ce ai fi ghammin yu'athiru fi nafsihi, yana cikin wata damuwa da ta yi tasiri cikin rayuwarsa, aw fi musibatin, ko wata musiba min masa'ibid duniya, ya fada cikin wata masiha da tashin hankali, yana cikin wani kunci da damuwa, sai ka taimaka masa, kai ma ka yaye mai. Kaga wani bawan Allah an koro shi daga gidan haya, bai da kuɗin biya, sai ka taimaka mai, wani amshi da Allah ka taiko ma da shi da iyalin shi suna cikin tashin hankali. Kaga yana cikin kunci da damuwa. To kai ma ranar tashin kiyama kuntutuka da ake fuskanta ko da za a fuskanta a ranar tashin kiyama, Allah zai yayi masu. Wannan alkawali ne fa da Allah ya yi. Shi yasa ya ce man farraja wa man farraja, duk wanda ya yaye ma an musulmin, daga musulmi, kurbatan, wani kunci, kai yayi ma musulmi, ko wani irin kunci ne, duk abin da ke amsa sunansa kunci ne da tashin hankali, dan uwanka ya shiga ciki, sai kai yaye mai, kai jaye mai wannan kuncin da tashin hankali. Allah ya yi ma alkawali, kai ma Allah zai yayi maka kurbatan min kurbi yawmil qiyama, kunci daga cikin kuntutuka da za a samu ranar tashin kiyama. Ka san ko ranar tashin kiyama akwai kunci, duk kuncin da zaka fuskanta a nan duniya ba zai kai kuncin kiyama ba. Allah ka kare mu. Annabi sai ci gaba da cewa wa man satara musliman, duk wanda ya sitirce musulmi, wanda ya sitirce musulmi, ya ga musulmi ya aikata wani abu da bai dace ba a ɓoye, sai kai ka gani, idan ka ganin ma wannan abin da ya aikata, to sai ka sitirce shi, baka so ka bayyana ma jama'a ba. Shine wa man satara musliman, wanda ya sitirce musulmi. Ai musulmi ne ya zo ya saba ma Ubangiji a ɓoye, sai kai ka zo ka iska wannan sabon da yake yi, ko yana wani abu mummunan abu amma a ɓoye yake yin sa, sai kai ka zo ka gani, to sai kai shiru. To wannan shiru da ka yi, wannan sitirce shin da ka yi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa satarahu Allahu yawmal qiyama, kai ma Allah zai sitirce ka ranar tashin kiyama. Ba mamaki kai ma kana nan kana wani aiki da babu wanda ya sani. Ba mamaki kai ma kana nan kana wasu abubuwa ana mutunta ka, da za a bayyana wannan abin da kake aikatawa a idanun jama'a zaka kubiyata, kuma mutane ba za su daina kallon ka da kima ba. To sai ka samu wani ya aikata abin da bai dace ba amma a asirce yi shi, to sai ka yi shiru, kaka bayyana ma jama'a. Abu na farko da za ka yi shine ka yi mishi nasiha, ka yi mishi mi, ka yi mishi nasiha, ka yi mishi wa'azi in za ka iya, in za ka iya ka yi mishi nasiha. Ai shi yasa malam yake cewa wala ya'ni hadha an yaskuta an ma'siya, ba ana nufin wai in kaga mutun ya abu sabon Allah ba kai shiru. A'a, in kana da dama kai mishi wa'azi. Wane, kamar da muka yi bayani, wane, abun nan da kake yi bai dace ba, na kama ka kayi kaza, na ga kayi kaza, irin ku masu mutumci, mutanen ku na mutane na ganin ku da kima, bai kamata a ce kai ne aka ganka kana wannan abun ba. Mu ji tsoron Allah, ka daina wannan abun da kake yi. Kaga zai samu natsuwa kuma insha Allah in dai Allah na nufin sa da shiriya zai shiryu. To ba ana nufin in ka gan shi sabon Allah ba kai shiru ka ƙyale, duk da an ce ka sitirce shi. A'a, in kana iya yi mishi wa'azi, kai mishi wa'azi. Ko in ba za ka iya ba, ka nemi wani wanda yana jin nauyinsa, amma da nufin kai dan a yi masa nasiha ne, ba dan ka tona masa asiri ba, dan a yi mishi mi, dan a yi mishi wa'azi. Kuma musamman amma in mutum ya kasance yana tare da laihi ne, mutum yana bayyana laihi bayyane, mashayin giya ne amma kwalbar giya ta yi ga titi yana ebewa yana shan giya ta yi, bai damuwa. Kaga shi wannan dama asiri ne bayyane yake, wannan dan ka faɗi ba illa bace ba, saboda dama yana bayyana da sabon Allah ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗanda ke bayyana sabon Allah a idanun jama'a sun fi kowa uquba ran tashin kiyama, sama da suke wanda suke boyewa. Wanda zai zuwa sama hanya ya kunna sigari sama hanya bisa moto furr, ko da yake ba a so ana zancen sigarin nan, kasan akwai mashaya gare ta.
Wani da ya ji an kawo giya, an kawo sigari, sai shi rai ya ɓaci. To abin da ya kamata mutum ya daina, tana daga cikin nau'uka na sabon Ubangiji. Mutum ya roki Allah, Allah ya sa ya daina, kuma mutum ya ɗauki niyyar dainawa. Sabo ce, sabon Ubangiji ne. To mene ne bambancin mutumin da ya ɗauko kwalbar giya bisa moto yana sha da mutumin da ya kunna sigari ko ya hayo bisa moto yana ta yana hura hayaƙi? Akwai bambanci gare su? Suna da bambanci go? To duk matsayinsu kusan guda ne. Bambancin da ke gare su sai dai ita taba ba ta da haddi, ba ta da mi, ba ta da haddi, ba ta da haddi. Amma kuma giya fa tana da haddi ko? Amma dukkanin su sabon Allah madaukakin sarki ne. To sai kaga mutum yana aikata sabon Ubangiji a bayyane, to kaga wannan shi dama bayyane yake yin abin shi. To amma wanda yayi asirce, kakka zo ka bayyana ma mutane, kakka zo ka yi bayani ka ce wani abin da kuke girmamawa ne, kun ga abin da wani na kama shi yana yi. Wannan zaka fada cikin laifin Ubangiji, ba mamaki zuwa ga Allah laifin ka yayi muni zuwa nasa. Mu rinka sitirta juna in mun ga ɗaya yayi abin da ba daidai ba. Shine Annabi yake cewa man satara musliman, duk wanda ya sitirta musulmi, Allah yayi alƙawarin cewa Allah zai sitirce shi kuma ranar tashin kiyama. Muttafaqun alai, hadisi ne da Imam Bukhari haka da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. Malam yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu an, hadisi daga Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Huraira yake cewa lalle ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Kashe maganar nan Annabi na ta maimaita ta, wai dan mu san da cewa ho musulunci yana haɗa kanun al'umma ne. Musulunci bai zo ya raba kan al'umma ba. Musulunci yana so ya ɗumki al'umma mu kasance 'yan uwan juna, yadda nake son kaina in so dan uwata. Shi yasa Annabi wurare da yawa ke ta maimaita wannan, al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwa ne na musulmi. Yau in mun ɗauki wannan magana, ta yaya zan yi in kulla ma dan uwana sharri? Yau inda muna gaskanta wannan fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna aiki da ita, ta yaya zan ganin ina fatan dan uwana shi fada cikin halaka ko dan uwana shi tozarta idanun jama'a, kuma musulmi fa? To Annabi yake cewa al muslimu akhul muslim, lallai shi musulmi dan uwan musulmi ne. La yakhunuhu, ba zai ha'ince sa ba, kada ya ha'inci dan uwansa. Al khiyana ta kowane ɓangare, kakka ha'inci dan uwanka musulmi. Ha'inci shine ya yarda da kai, ya baka amana, sai ka zo ka ha'ince shi, ka ha'ince shi cikin dukiyarsa, ka ha'ince shi cikin bi ma'ana iyalansa, ka ha'ince shi ta kowane fanni, ta kowane nau'i na ha'inci. Kakkai ka zo da wannan bi ma'ana salo na ha'inci, saboda ni yadda kai baka so a ha'ince ka, kakka so ka ha'ince dan uwanka musulmi. Annabi ce la yakhunuhu, kada ya ha'ince sa, wala yakdhibuhu, kuma kada ya yi masa ƙarya. Kada ka yi ma musulmi dan uwanka ƙarya. La yakdhibuhu, kada ka yi masa ƙarya. Duk abin da za ka faɗi zuwa ga ɗan uwanka musulmi ya zamanto gaskiya ce ka faɗa masa. Musulmi ya baka amana, musulmi ya yarda da kai, yana mutunta ka, yana zaton cewa duk abin da zai fito daga cikin bakinka magana ce ta gaskiya, amma sai ka zo ka faɗa masa abin da ba shine hakikanin gaskiya ba. To shine la yakdhibuhu, kenan ba zai yi masa ƙarya ba. Ba ana nufin ba zai ƙaryata shi ba, a'a, shi ɗan uwanka musulmi kakka zo ka yi masa ƙarya, ka faɗa masa magana wadda ba gaskiya ba. Wala yakhdhuluhu, kuma ba zai ƙi bi ma'ana taimakonsa ba, ya ƙi taimakonsa. Yana da hali na ya taimake shi, sai ya ƙi taimakonsa, ya ƙi taimaka masa. Shine wala yakhdhuluhu, ba zai ƙin taimakonsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullul muslimi alal muslimi haramun, dukkanin musulmi izuwa musulmi haramun ne irduhu, mutuncinsa. Haramun ne ka zubar da mutuncin dan uwanka musulmi. Wa maluhu, haramun ne ka zubar, ka ci dukiyar musulmi dan uwanka, ka ci dukiyarsa. Wa damuhu, haramun ne ka zubar da jininsa. Annabi sai ce a taqwa hahuna, lalle ita takawa tana nan. Annabi ya nuni ga kirjinsa, takawa tana nan cikin zuciya, takawa tana nan. Kakka ci mutuncin dan uwanka, kakka ci dukiyar dan uwanka, kuma kakka zubar da jininsa. Sai Annabi ce ita takawa ta cikin zuciya take. Annabi ya yi ishara ga kirjinsa, takawa jin tsoron Allah yana cikin zuciya. Amma kamar da muka yi bayani, Wannan maganar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin juhal, wasu daga cikin masu son rai, zaka iska suna fakewa da wannan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In an ga suna sabon Ubangiji, aka iska mutum yana sabon Allah ko yana abin da bai dace ba a matsayinsa na musulmi, idan aka yi mishi nasiha, wani abin da kake yi bai dace ba, wance abin da kike yi bai kamata ba, sai mutum ya ce ma ai takawa cikin jin tsoron Allah na cikin zuciya. Mutum hagwadi zai yi, ai jin tsoron Allah na cikin zuciya, Annabi ya ce jin tsoron Allah na cikin zuciya. Gaskiya ne, jin tsoron Allah cikin zuciya shike, amma akwai abin da ke bayyana jin tsoron Allah, shine gangan jikinka, aljawarih, gabanka suke bayyana da cewa lalle kana jin tsoron Allah, lalle kana jin tsoron Allah. Amma dan ka ce muna takawa na cikin zuciya, sai mu ce eh, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya ce, amma ayyukanka, ɗabi'unka da halayyarka suke bayyana mana abin da a cikin zuciyarka. Ai da Hausa suke cewa labarin zuciya a tambayi huska. To a wannan takawa, ita labarin zuciya da takawar da ake nufi cikin zuciya, a tambayi ganga jiki, suke bayyana abin da a cikin zuciyarka. An ga kana sallah, an ga kana zuwa majalis na ɗaukar ilimi, an ga kana halarto wuraren da Allah maɗaukin sarki ko manzon sai ce aje, an ga kana ayyukan alkhairi, sai a ce lalle wani alamun da alama mutum ne mai takawa, yana jin tsoron Ubangiji. Kaga ayyukanka sun ka bayyana da mai takawarka. Amma muka ganka kana sace-sace, muka ganka kana cin amana, muka ganka baka tsayar da iyakokin da Allah maɗaukin sarki ce a iyakar, sai ka ce muna takawa gare ka, kai mai takawa ne, a sai mu ce ƙarya kake yi, ayyukanka suka nuna baka da takawa. Wannan shine fa. Ko kashi mutum na daga cikin sha'air, wasu abubuwa da musulunci ya yi muna ishara a kai, sa hijabi, wai sai ka ga mace ita ta kadara ba ta sa hijabi. In an ka ce ku rinka sa hijabi, sai ta ce ai yau an ka kama mai hijabi ta saci kuɗi, yau an ka kama wata mai hijabi da niqabi ma ta shiga shago ta sa wani abu cikin ta saci wani abu ta sa cikin hijabi ta ɓoye. Kaga sai mu ce ke yar ta'addaci. Mace nawa aka kama ta yi sata ba ta da hijabin? Ai shi hijabin alamu ne na addini, alamu ne na kamun kai ga mace. Ke da baki sa ba, sai mu ce ke ta kadara ce, shi ya ce, kuma matar banza ce, haka za mu fasara ki. Amma in muka ganki da niqabi, kin ka sa hijabi, kin ka sitirta jikin, sai mu ce wannan mata kirki ce, kuma ta tsayar da abin da Allah madaukin sarki yayi kira ga dukkanin matan masu imani da cewa su tsayar na sa hijabi. Sai mu kyautata mata zato. Amma ki hito kina gwadin ƙirji ko kina gwadin bayan an ce sa hijabi, ai ita masu hijabin nan mace nawa aka kama, masu hijabin nan ai matan banza ne. To kaga wannan inda zamanin su Imam Malik ne, sai a kama ta ai mata bulala, saboda ta yi suka ga alamomin musulunci, kuma ta yi suka da abin da Allah madaukin sarki ya wajabta ga kowace mace. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa attaqwa hahuna, lalle taqwa tana cikin zuciya, amma ayyukan mu suke bayyana mana abin da bi ma'ana zuciyar tamu take kumshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bi hasabi mri'in min sharri, ya isa mutum sharri an ya haƙira akahu muslim, na ya walaƙantar da ɗan uwansa musulmi. Ya ishi mutum sharri, ya ishi mutum bala'i, ya ishi mutum halaka ya walaƙantar da ɗan uwansa musulmi. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa fa walaƙantar da musulmi alama ce ta taɓewa ga mutum. Ka walaƙantar da ɗan uwanka bai cancanci kuma walaƙanci ba. Na ta ba da misali satin da ya gabata yadda muke ƙoƙarin walaƙantar da juna, musamman kuma wannan babban matsala da ta tunkaro mu izuwa ga malamai, izuwa ga shugabanni. Waɗannan mutane ne waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ba su daraja, mutanen nan guda biyu, malamai da kuma shugabanni. To kuma yanzu in kan lura wannan lokaci da muke ce babu mutanen da ake walakantarwa kamar waɗannan shugabanni guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisi ya tabbatar muna da cewa malamai su ne matsayin annabawa, su ne magadan annabawa, su ne suka gadi annabawa. Irin abubuwan da annabawa suka bari na da'awa, malamai shine suka gado suke ta karantarwa har zuwa ranar tashi kiyama. Shugabanni, addinin musulunci, alqur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ta muna ishara da mu girmama shugabanni. Yau Cin mutuncin juna, kuma musamman cin mutuncin waɗannan mutane guda biyu, da malamai da kuma mi da shugabanni, shine abin da al'umma muka sama gaba, musamman cikin wannan ƙarni da muke ciki. Su kan kansu malaman wasu wasu ba sa mutunta juna, ba sa mutunta juna. Wallahi duk halaka, duk bala'in da muke ciki cikin duniya a halin yanzu, waɗannan musibu guda biyu su suka shayo muna: walakantar da shugabanni da walakantar da malamai. Mu ɗauka walakantar da malamai, ɓangaren malamai. Na yi magana satin da ya gabata dangane da yi ma juna martani ta hanyar da bata dace ba. Malami ne zai zo ya yi karatu, ko malami ne zai zo ya faɗi wata magana, sai ya zamanto shi wannan malamin ya yi karantarwa ko wata fahimta ce tashi. Yanzu idan mun gane wannan malami ya yi kuskure cikin abin da ya faɗa, ya saba ma manhaji na Ahlus sunna, musulunci ya ba mu dama mu gyara masa, mu tunatar da shi. Wani a jahilce ne ya faɗi wannan magana, wani a fahimtar sani, wani kuma son rai ne. To yanzu in muka samu malami ya yi magana wadda ta saba ma manhaji na Ahlus sunna, ta saba manhaji na salafus salih, idan muna da iko kan gyara masa, abu na farko za mu nemi wannan malamin. In kana da lambashi, in kana da wani makusancin shi, ka tunatar da shi wannan maganar da ya faɗi ko wannan abin da yake kansa fa ya saba ma manhaji na salaf. Malam, abin da ka faɗa fa ba ɗabi'a bace ta Ahlus sunna wal jama'a, ya saba manhaji na salafus salih, ya saba manhaji na musulunci, ya saba ma kuma ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da ya karantar da mu. Kaga in ka same shi ka tunatar da shi, ko ka bi hanyar da zaka tunatar da shi, kaga yanzu ya zo ya gyara, wallahi babu alkhairin da ya kai wannan. Zaka samu lada mai ɗimbin yawa. Asirce babu wanda ya sani, ka shayo shi. Yanzu idan baka da damar faɗa masa, ko baka san hanyar da zaka bi ka faɗa masa ba, ko ka faɗa masa bai ɗoka ba, yanzu ya halatta ka zo wannan kafa ko wannan abin da ya faɗi ka zo ka warware ma al'umma shi. Abin da yake kansa ya saba ma manhaji na salaf, sai ka zo ka warware wannan abun a ilmance. Malam, na faɗa ma wannan abin da ka faɗi fa ya saba ma manhaji na Ahlus sunna, wannan abin da ka faɗi ba ɗabi'a bace, ba karantarwa bace ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya shiya ko ka faɗa masa sai ya zo ya gyarawa. To yanzu sai ka zo kai kuma ka warware wannan abin da ya faɗi. Wajen warwarewar kuma sai ka kiyaye abubuwa guda biyu. Na farko, warware abin da ya faɗi, ka zo da shi a ilmance, a ilmance ka ba da nusus na warware wannan magana da ya yi, da dalilai na warware wannan abin da ya yi. Na biyu, ka kiyaye mutuncinsa, kakka ci mutunci ne, kakka ci mutunci ne, kakka ƙaryatar da shi, kakka zage shi, shakhsiyarsa kakka suke ka taɓa shi, ka taɓa abin da ke shakhsiyya ce tashi, ka kiyaye mishi mutunci, ka ba da dalilai in dai niyyar kirki gare ka don ka horauto mabiyanai, ko don ka horauto masu saurare nai, don ka horauto mutanen da suke goye suke bin bayansa, sai ka zo da dalilai ka kiya mutuncin shi. Lokacin nan ne za ka horauto zukatan mabiyanai, lokacin nan ne za ka horauto mutanen da suke saurare nai, lokacin nan ne kuma mutane za su gane lalle kana da bi ma'ana abin da kake nufi kyautatawa kake nufi, kana so ka nuna abin da ke kan kuskure ne. Amma duk lokacin da ka zo kana cin mutuncin malami, har abada mutane ba za su ɗauka abin da kake faɗi gaskiya ne ba. Kuma sai ka iske mu kanka muna da son rai, ɗayan mu wanda muke mu'amala da shi zai yin kuskure, za mu bi hanyar da za mu bi cikin kyautatawa sai mu gyara kuskure ne. Amma wanda ba ma shiri da shi, ko wanda akwai wani abu tsakanina da shi, in yayi kuskure yanzu zan yi ƙoƙari dan in gana bayyanar da kuskurensa, kuma in gana ci mutunci ne ta wannan kuskuren nashi, zan hoke in ci mutunci ne, ba kuskuren nake so in gyara ba, a'a dama ce ta samu dan in ci mutunci ne. To kaga abin da ke nuna ikhlasi cikin zukatan malamai wallahi shine in muka ga kuskuren juna, in kaga kuskuren dan uwanka, ka yi ƙoƙari ka gyara kuskurensa ta hanyar da ta dace. Lokacin nan ne za a gane cewa lalle wani na kyautatawa, kuma yana manufarsa shine mi, manufarsa shine dan a gyara.
To amma sai kaga mun samu kuskuren juna. A'a, yanzu ƙoƙari zan yi in kunna kamera. Kaga wannan réseaux sociaux, wallahi akwai halaka ciki ne mai ɗimbin yawa. Malamai da yawa in ba su yi hankali ba, wannan réseaux sociaux sai ya kai al'umma cikin halaka, kuma sai ya lalata ayyukan malamai mafi galibi, mafi yawa daga cikin musamman ɗaliban ilimi. Kuskuren wani ne zaka gani kurum kai, ko wani ne zai kuskure, ga waɗanda suka cancanta su yi magana kan kuskuren nan fa, sai ka iska yaro ƙarami, ga waɗanda suke as-sabiquna al-awwalun, waɗanda suke su ne na farko. Yaro ƙarami zaka iska ya zo ya kunna kamera cikin ɗaki, ya ga wani malami ya kuskure. Ba a ce ba a gyara kuskure ba, kuma ba a ce yaro kashe gyara kuskuren babba ba. A'a, an samu wasu manya sa'anninsa sun haɗi sun gyara wannan kuskuren da wannan malami, koko sun yi magana a ilmance. To kai menene naka? To son kake yi dai a ce wane ya maida ma wane martani, wane ya maida ma, musamman su yan réseaux sociaux, dama abin da suke so su gani kullun hitina, ina hitina take, wani malami yayi kaza, wani ne ya maida ma wane raddi. Kaga yaro ƙarami fa ya kunna kamera kurum, yanzu shi guri ne kurum ya aga ya maida ma wani martani. Wallahi kaskantar da kanka ne kake, saboda duk mutumin da ke da hankali ya ga mutum da hurhura, malami mai karantarwa, dan ya kuskure wa yaro ƙarami, ka iske ya zo ya kawo kamera cikin ɗaki, ko ya zo ya kawo kamera cikin masallaci dan shi ta walakantar da wannan malami. To kaga sharri na farko, su kankan su malamai suna cin mutuncin juna ba tare da girmama juna ba, ba tare da girmama juna ba. Abu na biyu, walakantar da shugabanni, cin mutuncin shugabanni, zagin shugabanni. Yau ba ma gama garin al'umma ba, a'a, daga cikin du'at, daga cikin malamai masu da'awa, zaka ga malami ya zo yana kunduma ma shugaba zagi. Shugaban ƙasa ne ko gwamna ne, mayor ne, kowane irin shugaba ne, malami, malamai fa bisa mimbari ko na juma'a ko bisa mimbari na karantarwa ko a cikin masallacin ne, ka iska waye malami dan gama gari yayi abin da bai dace ba, wannan sai a ɗauke shi a matsayin jahilci. Amma kai malami, kuma musamman waɗanda suke da'awar sunna, ka iska malami ya zo yana zagin shugaba. Sahal bin Abdullah rahmatullahi alaihi ke cewa: la yazalu nasu bi khairin ma azzamu sultan wal ulama. Yake cewa wallahi mutane ba su gushe ba suna tare da alkhairi matsuwar matuƙar suna girmama shugabanni da malamai. Yake cewa fa in azzamu hadaini, idan suka girmama waɗannan mutane guda biyu, idan suka girmama waɗannan mutane guda biyu, aslaha Allahu duniyahum wa ukhrahum, sai Allah ya gyara duniyarsu da lahirarsu. Samun alkhairin duniya da lahira yana cikin girmama shugabanni da girmama malamai. Ka zo ka tsine ma shugaba, wai shugaba dan yayi wani kuskure ko yayi abin da ba daidai ba, ka zo kana tsine mai albarka. Wannan ya saba ma abin da salaf suka tai a kansa, ya sa manhaji na Ahlus sunna. Hamasa ke ɗaukan mu wani bi, laifi da ke ɗaukan mu ko wani abu shugaba ya abin da bai dace ba, maimakon mu yi masa addu'a. Kadibo Fudail ibn Iyad yake cewa: law kanat li da'watun mustajaba, yake cewa da ina da wata addu'a wadda Allah zai karɓar addu'ata, yake cewa la ja'altuhu fi sultan, yake cewa wallahi da wannan addu'a na sanya ta zuwa ga shugabanni, da na sanya ta zuwa ga shugaba. Da yana da wata addu'a wadda idan yayi Allah zai amsa mata wannan addu'a gaba ɗaya. Idan yayi wannan addu'a Allah zai amsa masa abin da ya roƙa, ba kansa zai yi ma addu'a ba, shugaba zai yi ma. Haka Fudail yake cewa. Kaga duk da wannan magana ana jingina ta ga Imamu Ahmad, wannan abin da yake zahiri ba magana ce ba ta Imamu Ahmad. Za ka iske malamai da yawa wani bi akan faɗin cewa wannan magana ta danganci Imamu Ahmad. Dukanin waɗannan da ake jingina wannan magana ga Imamu Ahmad, duka in muka duba ga cikin waɗannan, babu wani dalili wanda ke nuna cewa magana ce ta Imamu Ahmad. Duka isnadi da suka zo, duka maganganun da ake jinginawa zuwa ga Imamu Ahmad, babu isnadi kansa. Magana ce ta Fudail. In muka duba Ta zo da cikakken isnadi. Hatta in muka duba cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadli na Ibn Abdul Barr, zaka iske ta cikakkenta da isnadinta. Haka in muka duba cikin Fi Sharhi Sunna na Imam Barbahari, ya kawo ta da cikakken isnadi. Haka in muka duba cikin Hilyatul Auliya na Abu Zaid, ita ma ta zo da cikakken isnadinta. To ibara ce ta Fudail, ba ta Imamu Ahmad ba. Amma za mu gani hatta Shehul Islam Ibn Taymiyya cikin Majmu'ul Fatawa ya kawo ta, ya dangana ta ga Imamu Ahmad. Amma duk inda aka dangana ta daga Imamu Ahmad, ba ta da bi ma'ana isnadi. Da haka wannan magana ce da Fudail ibn Iyad yayi, yake cewa da ina da wata addu'a karɓaɓɓiya da Allah zai karɓa, da na sanya wannan magana ta kasance, da na sanya wannan addu'a zuwa ga shugabanni. Al'umuru bi shurutiha, la shakka ka'ida ce girmama shugabanni, abinda sunna ta karantar da mu kenan. Shi yasa hatta Imam al-Barbahari cikin Sharhu Sunna yake cewa da kaga mutum na zagin shugabanni ko yana la'antar su ko yana kushe su, yake cewa to in ka dibe shi dan son rai ne, dan son rai ne. Ba a zagin shugabanni, addu'a ake musu. In sun yi kuskure, akwai waɗanda malaman da suke kusa gare su, su tai su yi musu nasiha. Kuma ana ma shugabanni ne nasiha, ba dole sai na in an yi mana shugaba nasiha ba sai ka zo ka ta bayyana ma mutane, ko ba dole bane sai dole kai ka zo ka yi mai nasiha. A'a, in manuhar ka kyautatawa ce kuma bi ma'ana da son su gyara, ka tashi cikin dare kai musu addu'a, ka rinka roƙon musu Allah, Allah ka shirya da shugabanninmu. Amma ka so ka ta tsine musu albarka. Yanzu ka diba 'yan uwanmu Najeriya abin da suke ciki. Wallahi yana ɗaya daga cikin wannan jarabawa da Allah madaukin sarki ya jarabce su. Yanzu ka zo wannan ƙasa ka iske yadda masifa yunwa, abinci ya yi tsada, ga kuɗi ga hannu amma babu abinci, abinci ya yi tsada. Mu ga mu bamu da kuɗi galibi, duk da takunkumin da muke ciki da kuma yanayin da muke cikin ƙasar mu, wallahi mun yi samun alkhairi sama da su. Ga nairori ga hannu amma naira sai ta zama to kayan banza. Ga kuɗi amma kwana abinci sai ka sai shi naira fiye da 300, kwana abinci naira 300, dubu kaza. Suna ta kuka, har zanga-zanga ake yi saboda yunwa. Ina wace ƙasa? Najeriya. Kuma duk abin da ya sha musu wannan, hadda wasu daga cikin malamai da ke zagin shugabanni. Wallahi hadda shi zagin shugabanni babban musifa ce, da kuma su kansu hitina ta dono ke cikin malamai na cin mutuncin juna, na zagin juna. Kada kiyayya ta sa ka ci mutuncin dan uwanka. Shi yasa Allah ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada kiyayya ta sa dan kana kin wani kaurin ka zo kai ta cin mutunci na bisa minbari, kai ta cin mutunci na bisa bi ma'ana réseaux sociaux, kuna cin mutuncin juna. In shugabannin ku sun yi abin da ba daidai ba, ku yi musu addu'a. To yana ɗaya daga kurakuran da malamai galibi yanzu al'umma malaman mu suke ciki, cin mutuncin juna, zagin shugabanni, da kuma abu na uku na ƙarshe shine rashin bin ƙididdigan labari kafin mutum ya tabbatar da labari ko kafin mutum ya magana kan labari. Yanzu shi kake yi da mutum ya ji wani labari, wani abu ya faru a cikin wata ƙasa ko wani abu ya faru a cikin wani gari, kafin shi kan kansa yana cewa cikin bayanansa, ko da yake labarin bani da tabbaci ne, ko da yake wannan magana da nake so in faɗi ban samu tabbacin ta ba, ko ya riga ya raddi, ya riga ya mai da martani, ya riga ya magana kan abun, kuma alhali shi da kansa ya ce bai da tabbacin wannan labari, kurun bai a ce shi ya fara faɗi. Yanzu ka duba irin ƙarairayin da aka yi ma ƙasar Saudiya na cewa ana na an gina gidan giya gidan ƙasar Saudiya, shina nan za a fara shan giya cikin ƙasar Saudiya. Wannan fa har da malamai kuma daga cikin malaman sunna waɗanda suka zo suka ta yada waɗannan ƙarya da sunan cin mutuncin wannan ƙasa. Ka iske wai malami ya zo ya ce an ba da dama, shi bai san wa ƙasar Saudiyan nan ba, ko bai taɓa zama cikin wannan ƙasar ba, amma sai ka ya zo ya ce ana nan wai za a fara gina gidan giya cikin ƙasar Saudiya, saboda mutanen da ke kishin Saudiya ko 'yan Shi'a ko wasu daga waɗanda suke adawa da ita, za ka ji suna irin ƙoƙarin yaɗa waɗannan ƙarairayi. To amma mutane da sun ga labari cikin kafafen labarai, ko wata gidan radiyo ta faɗi, ko wata jarida ta faɗi, ko wani kamfani ya faɗi wata magana, shikenan sai ka iska malami ya zo ya magana, kuma alhali ƙarya ce fa. Ka iska daga nan ya shiga la'anta ko ya shiga kishi ko ya shiga sukar wannan ƙasa. Alhali wallahi ba mu da wata ƙasa da ke kishin addinin musulunci da ke kashe ma musulunci kuɗi A duniya babu wata ƙasa kamar Saudiya. Babu wata ƙasa da ke kashe ma musulunci kuɗi kamar, kai ba ma musulunci ba, dukkanin addinan da akwai cikin duniya, babu addinin da wata ƙasa ke kashe ma kuɗi duk duniya gaba ɗaya kamar yadda Saudiya ke kashe musulunci kuɗi. Babu. Ko kiristanci, a ce ina ne headquarter kiristanci a duniya, wallahi ba su kai kashe ma kiristancin su kuɗi ba kamar yadda musulunci Saudiya ke kula da musulunci a duniya. Ko wallahi harami kadai, masallaci guda biyu na Madina da na Makka, su kadai an ka faɗa ma kuɗin da ake kashe musu, wallahi sai kai mamaki. Wutar da waɗannan masallaci, masallacin harami kadai, wutar da yake sha ta yi wutar wata ƙasa gaba ɗai. Wutar da yake sha shi ɗai masallacin wutar da yake sha ta yi wutar wata ƙasa. Amma sai ka zo a yi ta yada ƙarya wai an ba da dama a sha giya ko a gina ƙasar, a gina gidan giya ƙasar Saudiya. A duk duniya babu ƙasar da an ka haramta shan giya. Ƙasar da in mutum ya sha giya za a yi mai haddi a duniya ƙasa uku ce. Duniya gaba ɗaya ƙasa uku ce aka haramtar da mutum in ya sha giya sai an yi mishi haddi. Na farko ita ce ƙasar Saudiya. Haramun ne a sai da giya a ƙasar Saudiya. Giya dai a ganka da giya ga hannu ma a saida ta ko shago, wannan haramun ne har yanzu. Duk wanda ya ce ma ana shan giya ko ana sai da giya a ƙasar Saudiya, ƙarya yake ma, ƙarya yake ma. Wani abu ne suke so su fullo na harkar diplomatic, abinda yake harka ambassade. Kamar yanzu kun san harkar ambassade, harkar a ce kun san ambassade, an ce ambassade yana wakiltar wata gwamnati ce da ke wata ƙasa. Ya ce misali ambassade ɗinmu na Saudiya da yake nan Niger yana wakiltar bi ma'ana gwamnatin da a Saudiya ce. To su harkar waɗannan ambasadodi da ake naɗawa kamar wakilai ne na shugabannin wasu ƙasashe, kuma su suna da inci kamar yadda sauran ƙasashe suke da inci su ma su tura nasu. Yanzu shine suke so waɗannan wakilai na wasu ƙasashe na arna, kamar yanzu a ce Amerika, kamar yanzu a ce Faransa, kamar yanzu a ce ƙasar Yahudawa tana da wakilai, tana da ambasadodinsu a ƙasar Saudiya, a ce Riyadh, tunda ka san garin Makka ba a bari duk wanda ba musulmi ma ya zamna. Riyadh, abin nan Riyadh suke zama. To wai su ne yanzu ake ƙoƙarin kamar tun da harakar su a ƙasashen suna shan giya, to amma haramun ne su sha giya in suna Saudiya. To su ne suke so wai a ba su dama su ma tun da suna sha, tun da kamar yadda ita ma yanzu Saudiya ai tana da ambasad ɗinta da yake bi ma'ana wakilinta da yake ƙasa Amerika, ai ƙasa ce ta kahirai. To yanzu amma an ba su dama su Saudiyan su gina masallaci a cikin ina, a cikin Amerika, a cikin ambasad ɗin, su rinka karantar da musulunci, su rinka yin saboda addinin su ya ba su dama a yi. To su ne su suke so, tunda su ma suna shan giya su can, shine suke so su ma wai a ba su dama su rinka bi ma'ana shan giya a cikin ambasad, ba cikin gari ba, cikin ambasad ɗin su, wurin daidai yankin su, cikin bururuwan su, su ne suke so dama a ba su, tunda harka siyasa ce. To ka ji fa abubuwan da ke faruwa fa. Amma sai a ta yada ƙarerayi ƙarerayi. Ƙasashen da suka haramta muka ce akwai ƙasar Saudiya, har yanzu haramun ne mutum ya sha giya a ƙasar Saudiya. Har yanzu in ka sha giya sai ma bulala. Ta biyu ita ce ƙasar Pakistan. Pakistan su ma ana mutum haddi mutumin da sha giya. Ta uku ita ce ƙasar Kuwait. Waɗannan ƙasashe su ne ake ma musulmi haddi. To amma sai ka iske mutane, wai ka iske malami ya zo ya ta yaɗa ƙarya, ai a ce sarkin tabbata ba a cewa duk abin da yake 100% daidai ne. Za ka ji wani ya ce uwayen shi Amerikawa ne, za ka ji wani ya ce ya armo wata ba Amerika. Waɗannan huɗu ƙarairayi ne. Ba mu ce abin da yake yi 100% daidai ne ba, a'a, suna da wasu kurakurai da suke yi. Amma babu ƙasar da ake girmama malamai, babu ƙasar da ake girmama addinin musulunci kamar wannan ƙasa ta Saudiya, babu shi. Akwai kurakuran da waɗannan shugabanni suke yi, akwai abubuwan da ya zo da su waɗanda ya saba ma shari'a. Kamar yadda kai ma cikin gidanka akwai abubuwan da kake kuri, kake haɗi, kake magana kansu, an yi kaza, an yi kaza, ba a tsabbakar da shari'a, sai ka iska kai ma gidanka akwai kurakuran da kake aikatawa cikin gidanka ma kai kanka.
Akwai abubuwan da baka yin adalci cikin gidanka, kai da ke da'awa an kista. To ba haka ba mutane muke, sai mu zo mu ta cewa ai ba a shari'a musulunci kaza. Yo, ita shari'a bambanci gare ta da cikin ƙasa da gidanka? Abin da ka saba ma Allah kai ma duk guda ne fa. Shari'an nan Allah ne ya ce a ɗabbaka ta, kuma rashin adalci ma Allah shine ce ka ayi. Amma sai ka iske mutum ya ta kuwa an yi kaza, an yi kaza ƙasa. In abu kake so ka shige cikin ɗaki ka ma Allah ko ka roki Allah, Allah ka shiryar da shugabanninmu. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna mana cewa kada mu tozartar da 'yan uwanmu musulmi. Annabi yake cewa bi hasabi mri'in min sharri, ya ishi musulmi sharri ya tozartar da ɗan uwansa musulmi. Wannan abubuwa su ne abubuwan da suke ta faruwa cikin al'umma. Irin wahalhalun da muke gani muna shiga ciki, zagin shugabanni da rashin mutumta malamai. Kuma malaman su ke kawo wannan lalata, su ke kawo wannan. Kai da ya kamata ka gyara, kai da ya kamata ka kira mutane zuwa ga abun ƙwarai, kai da ya kamata a ce ka yi da'awa a daina wannan abun, amma sai ka iske malami da raina ya ɓace, sai ka iske ya koma ya siffanta da siffa irin ta khawarij, ya ɗauki ɗabi'u waɗanda suka saba ma manhaji na Ahlus sunna, ya koma yana zagin shugabanni, ya koma yana zagin 'yan uwansa malamai saboda wata manuha. Wannan hanya, Allah maɗaukin sarki ya kare malamai, ya kare malamanmu, kuma ya kare ɗalibai. Wannan hanya ta réseaux sociaux akwai masifa cikin ta, wallahi ba kaɗan ba. Duk galibin hitintunun da kake gani, wannan abubuwan su suka sanya wannan abubuwan. Galibin wannan réseaux sociaux, da kana ganin ka lahiya, in ma ka yi raddin ka ba a san kaya ba, zagin shugabanni ma ba a san mutum ya ba, kuma za ka iska abin yana da ɗan sauƙi sauƙi. Amma kurum mutum wani abu ne zai ji, kurum sai kaga mutum ya kawo kamera cikin ɗaki, ko mutum ya kawo kamera cikin abu ya ta zuburta ba bayani, kuma sai daga baya mutum ya ce abin gaba na tabbaci ne, ban san ma abin ko ya tabbata ba ko bai tabbata ba, kuma ya riga ya kare bayanai na banza da yuhi. Allah ka shirya da mu. Wannan dole ne a yi ƙoƙari a rinka faɗa ma al'umma gaskiya. Mun ɗauki lokaci sosai. Tsari ne da musulunci bai, kuma duk wanda za ka tambaya ya san fa wannan manhaji ne na khawarij. Duk wanda za ka yi ma magana ya san da cewa ba abin da salaf suka karantar da malamai ne ba, na zagin shugabanni da cin mutuncin juna, ba abin da musulunci ya karantar da mu, kowa ya sani. Amma saboda son rai, son rai, ittiba'ul hawa, son rai, mutum yana da son ran shi, abin da yake so ya cimma ko yadda yake so ya jayo hankalin mabiya, ya jayo hankalin mabiya a ce wani bai da tsoro, ka je da ta kunduma ma shugaba wani ɓaci, bai tsoro, ai bai tsoro. Saboda galibi abin da matasa ke so kenan, malami ya zo yana zagin shugaba, zagin malamai, cin mutuncin su, cin mutuncin shugabanni, a ce ai wani bai shin tsoro, kaga wani wanda yake ta bararraka zagi zuwa ga shugaba wani, ana kabbara, ana zuga shi, kuma sai an kame shi sai ka iska kowa ya koma gehe. Wannan ita ce gaskiya. Ai na baku labarin wani bawan Allah ai da a lokacin da a corona ta shigo can wani ƙauye ne cikin ƙauyukan jihar Tawa, aka shugabanni suka ce a daina sallah cikin masallaci, kowa ya riƙa sallah gida. Kaga magana ce wadda malumai sai suka samu saɓani, malaman sunna ma suka samu saɓani. Wasu ke ganin bai halatta shugabanni su hana mutane su yi jam'i, wasu daga cikin malaman kuma suka ga tunda shugabanni sun yi biyayya kuma cuta ce da take yaɗuwa, kowa ya tsaya gida ne kuma a yi da'a ga shugabanni kin. To wasu sun ka kangare. To shi yana ɗaya daga cikin waɗanda an ka ce ka a yi sallah, sai ya ce shi sai ya yi. Limami ne, ya ce shi sai ya yi sallah ta duk abin da zai faruwa sai dai shi faru. Kuma haka ya ci gaba da yin sallah. Mutane sun kai ta zuga shi, sai ya zo a yi sallah ta juma'a wace. Yanzu ana nan aka ƙara cigi cewa duk wanda ya sallah juma'a aka kama shi, limamin nan sai an kama shi. Ya ce shi duk abin da za a mai sai dai a mai, ba zai saba ma umarnin Allah ba, zai saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Ai Annabi ne ya ce ku zo masallaci ku yi sallah. Har yake ba da hujja, ban mantawa, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata man sami'a an-nida falam ya'tihi fala salata lahu. Ni da kaina ya faɗa ma wannan, yake cewa duk wanda yayi sallah, bi ma'ana wanda ya ji kiran sallah ya sallah gida, bai da sallah. Ce to haka ne, Allah ya mana jagora. Yanzu shina nan sun ana sallar juma'a an ka zo an ka kame shi, shi dai an ka kame, da an ka zo an ka kawo shi kwana 3 yayi komisariya ana liƙe da shi.
Yanzu sai gashi ya fara kuka. Kuka kuka ya bugo yana cewa da Allah a samu shugabanni na ƙungiya, su suna da magana cikin nan Yamai, a samu da Allah a hidda shi da cikin wannan hali da yake ciki. Ni ce to ai ka ba da malamai kai, yadda ka dage da cewa tun da Allah ko manzansa ya ce a yi haka, duk inda za a zo gaban juju ce kai ka tsaye da aikin Allah ne, ka tsaye da aikin manzon Allah. In ma nike ka za ya nike ka, duk dai wahalar da za su baka sai sun sake ka, ka tsaya kan bakakka. To amma kaga wasu ne sun ka zuga shi, kuma yanzu da an ka kama sai kowa koma gehe, abinci ma ba su kai mai. Sun yi zuwa so guda gani ne, sun ka sha wahala ba su samu gani ne ba, sun ka koma, ba su sake komawa ba har yayi kwana 3. To kaga in kana tsayin daka bisa abu, ka tsaya kansa duk wahalar da za ka sha. Abin da ya kamata ka tsaya kai ne shine duk abin da za a yi ma a yi ma kansa, kaka sha baya. Amma sai ka iske malami, mabiya ko masu saurare su yi ta zuga shi, su yi ta zuga shi. Shi kuma dama zugi ne, ba a kan gaskiya yake ba. Saboda in kana kan gaskiya, da an zuga ka da ba an zuga ka ba, duk abin da ya faru da kai, kai baka nadama, saboda gaskiya kake, kuma abin da kake da buƙata kansa shine a gane gaskiyar. Me yasa Imamu Ahmad lokacin da aka liƙe shi, ake azabtar da shi, abin da mabiyan shi ke cewa shi yarda da abin da an ce masa, ya ce shi wallahi bai yarda, duk abin da za a yi mai sai dai a mai. Kaje mazaji, saboda kan gaskiya suke, kuma abin da suke nufi shine mutane su gane gaskiyar. Amma kai ana zuga ka sai ka faɗi magana, kuma in ka sha wahala sai ka zo ka shaye. To kaga wannan ba ɗabi'a bace ba. Allah maɗaukakin sarki ka ganar da mu. Waɗannan masifofi ne da galibi al'umma dole sai mun tunkare su. Malamai su san da cewa waɗannan wurare da suke zama amana ce. Malami shi hau bisa mimbari ko bai hau bisa kujera ta ilimi, wannan amana ce, kuma sai Allah maɗaukakin sarki ya tambaye shi kan wannan amanar. Abin tambaya ne wannan ilimi, sai Allah ya tambaye malamai kan shi: me muka ɗabi'antar da mabiyanmu? Me muka karantar da mabiyanmu? Me muka yi zuwa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi? Kada ka yi tsammanin ka zo ka yi surutun ka shikenan. A'a, duk abin da muka furta mu san da cewa mala'iku na nan sun haddade, sun rubuce abin da muka yi, kuma za a samu na shi gaban Allah ranar tashin kiyama, kuma sai mun yi bayani da wace manufa muka yi, da kyaukyawan niyya muka yi koko dan mutumcin wasu, da wani dalili muka yi waɗannan maganganu. To amma za ka iska wallahi waɗannan kafafe suna sa mai yanzu malamai na kauce iyaka. Mutum ya zo ya ta suratan banza, kai ta labarce labarce, kai ta wasu abubuwa saboda waɗannan abubuwan da mutane ke buƙata. A ce malam wane ya yi kaza, malam wane ya ma wane martani, malam wane ya zagi shugaba wane, malam wane shi ya fara waɗin kaza, wata masifa ta faru ga malam wane aka shi ta kurum, ka wa kanka cikin halaka ba gaira ba dalili. Allah ka shirye da mu bisa tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ka ba mu ikon aiki da ita, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce kuma ka ba mu ikon kauce mata. Abinda muka karanta daidai Allah shi amfane mu da shi, inda muka yi kuskure Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Mun yi bayani mai faɗi bisa waɗannan abubuwa, kenan muna ba 'yan uwa haƙuri dangane da wannan bayani da muka yi, ba mu samu muka yi karatun ba sosai, amma jan hankali ne. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.